Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa ministan tsaro mai jiran rantsuwa CG Musa ya ɗauki manyan alƙawaru uku game da tsaron Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce mutum miliyan 2.500 cikin miliyan 9.800 ne kawai suka kammala rajistar zaɓe. A zamani na babu wanda zai ƙara biyan kuɗin fansa ko tattaunawa da 'yan bindiga, in ji Janar Musa. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a Gaza. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Bayan shafa shekaru 39 na rayuwata a cikin aikin soja, na ga duk abin da ke faruwa kuma na fahimci duk abin da ke faruwa kuma na san abin da muke buƙata, kamar yadda Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ke tantance shi a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa za mu iya cin nasara a wannan yaƙi, amma wajibi ne mu yi aiki tare kuma wajibi ne mu samu taimako da muke buƙata. Naɗin Christopher Musa, wanda Majalisar Dattijan Najeriya ta tantance shi a ranar Laraba bayan Shugaba Bola Tinubu ya miƙa sunansa a matsayin ministan tsaro, na zuwa ne yayin da ƙasar ke cikin mawuyacin hali game da tsaro. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce daga cikin 'yan Najeriya miliyan 9.800 da suka fara yin rajistar katin zaɓe ta intanet, miliyan 2.700 ne kawai suka kammala cikakkiyar rajistar. Daraktar wayar da kan jama'a Victoria Ita Messi ta ce Osun ce tafi kowa yawan sabbin masu rajista, sannan Kano, Imo da kuma Sokoto. Jihohin da suka fi ƙarancin masu rajista sun haɗa da Ekiti, Abia, Ondo, Enugu da kuma Ebonyi. Jami'an INEC da masu sa ido sun ce babban dalilin giɓin shine mutane da dama na fara rajista ne amma ba sa samun damar kammala ɗaukar hoto da sauran bayanai. Jami'in hulɗa da jama'a na INEC Wilfred ya ce matsalolin aiki da kuma lokaci ma na hana mutane kammala rajista, sannan wasu da suka fara a ƙasashen waje ba sa samun damar kammalawa bayan dawowa Najeriya. Ministan tsaro mai jiran rantsuwa Janar Christopher Musa ya bayyana cewa idan har ya fara aiki a matsayin ministan tsaro, dole ne a daina tattaunawa da kuma biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga a Najeriya. Janar Musa ya yi bayani ne jiya yayin tantance shi a gaban Majalisar Dattawa, inda ya ce yaƙi da rashin tsaro ba zai inganta ba gaba ɗaya har sai an samar da cikakkiyar rumbun bayanan 'yan ƙasa tare da danganta su da tsaro da banki da tsarin tantance mutum. Tantancewar Janar Musa ta zo ne a rana ɗaya da Majalisar Wakilai ta nemi a tabbatar da gudanar da shari'o'in ta'addanci a fili domin rage yawaitar laifukan ta'addanci da tashin hankali a ƙasar. Yayin jawabinsa.